Rahmatullahi wa barakatuh. Hudubar mu ta yau tana magana ne akan fada'ilu shahari Ramadan, darajoji da ababe na falala kala-kala da abubuwa masu alfarma daban-daban da Ubangiji ta'ala ya tsara, ya samar, ya shirya su don al'ummar musulmi a cikin wannan wata na azumi. Don haka kenan hudubar mu ta yau ta hutsu an fada'ili shahari Ramadan. Ya ku bayan Allah, ‘yan uwa musulmi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala makaɗaici, shi ne abin bauta na gaskiya da muke gode masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna neman ya tsaishe mu, ya kiyaye mu daga sharurrukan zukatanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, shi ne ke kan shirya, wanda ya ɓace ba mai shiryawa gare shi. Ina mai shaidawa da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, ba abokin tarayya gare shi. Ina mai shaidar da cewa lalle Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ta'ala ya yi kira ga bayansa masu imani da cewa mu ji tsoron Allah, gaskiyar jin tsoronsa, kada mu yadda mu mutu a ce muna musulmi. Allah ta'ala ya yi kira na gaba ɗai, ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya talice ku daga wata rayuwa ɗaya, ya talitta mata wato halittu da yawa, maza da mata, daga gare su su biyu, Adamu da Hawwa. Ubangiji ta'ala ya samar da jama'a daban-daban, maza da mata masu yawa. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙo gami da shi da zumunta, lalle Allah mai tsaro ne gare ku. Ubangiji ta'ala ya kira mummunai ya ce ya ku waɗanda na yi imani mummunai, ku ji tsoron Allah, ku waɗi magana mai kyawu ta ƙwarai, sai Allah ya gyara muku ayyukanku ya inganta su, kana ya yi muku gafarar zunubanku. Duk wanda yawa Allah da'a, yawa manzo Allah da'a, to ya sami rabo wanda yake rabo babba mai girma. Bayan wannan, ku sani ya ku jama'ar musulmi, mafi gaskiyar magana ita ce littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Mafificiyar shiriya zaɓaɓɓiya ita ce shiriyar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mafi sharrin al'amura fararru daga cikinsu, kowace fararriya abu bid'a ce, kowace bid'a bata ce. Saboda haka ina muku wasiya ya ku bayin Allah al'ummar musulmi da tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, domin ita tsoron Allah tana yayewar musibbu, tana jawo arzuka da yaɗuwar abinci da ni'ima da kwanciyar hankali, tana sauƙaƙewa al'amura da yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mahita daga dukkan yanayin da yake cikin mara daɗi, kana ya azurta shi, ya ciyar da shi ta inda baya tsammani. A wani wuri Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah ya bi dokokinsa, Allah zai sanya masa sauƙi daga al'amarinsa. Wannan kuma al'amarin Allah ne ya saukar da shi zuwa gare ku. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Ubangiji ta'ala zai kankare masa zunubansa, ya girmama masa lada a cikin mizaninsa. Ya ku bayin Allah, madalla da wata farin ciki mai girma da al'ummar musulmi ke rayuwa a cikinta a waɗannan kwanuka, shine zagayowar wata abin zagayowa sabuwa na daga abubuwan da ke kewayowa na juyawar wata da tahiyar ainihin taurari da kuma gaggautawa tahiyar zamani, wanda kwanuka na shuɗewa, watanni na wucewa, wata dama mai girma tana ƙoƙarin sauka gare mu, da wani wata mai daraja mai girma, da wani bako wanda yake mai girma mai daraja. Wannan kau da falalar Allah da baiwarsa shine ya yi ga al'umma ta musulmi, saboda ke abin da ke ciki na fadaloli da darajoji da keɓantattun abubuwa da Allah ya keɓe a cikin wannan wata mai girma, da irin abin da an ka baiwa wannan al'umma ta musulmi na abubuwan daraja da abubuwan kyauta a cikin wannan wata da ba a bayar ga sauran watanni ba, da irin darajoji da karamomi da an ka keɓe a cikin wannan wata da ke zuwa gare mu. Innahu shahru Ramadan, lalle wannan wata shine watan Ramadan, alladhi qala Allahu anhu, wanda Allah ya yi magana ya ce game da shi, yana kira ga bayi ne masu imani cewa su sani watan Ramadan shine wanda Allah ta'ala ya saukar da Alkur'ani a cikinsa domin mutane, da bayanai da hujjoji daga shari'a, da abin da ke rarrabewa daga alheri da abin da sharri, da abin.
Daidai ba da abin da an na da'a da abin da an na sabo. Duk wanda ya halarci azumi alhali ma'ana watan Ramadana ya zo daga cikin ku yana lahiya, to yayi azuminsa. Amma wanda ya kasance ko da azumi ya bayyana bayan da lahiya ko yana kan yanayin wata tahiya, to ya kidanya waɗansu kwanuka na daban. Bayan kammala azumi sai ya ranka abin da ya sha. Allah yana nuhin sauƙi gare ku, baya nuhin tsanani gare ku, don ku cika ƙidaya ku kuma ku girmama Allah da yin kabarbari bisa ga abin da Allah ya shiryar da ku don ku gode masa. Ya ku al'ummar musulmi, Imamu Ahmadu ya ruwaito hadisi wanda Abu Huraira ya kawo cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan watan Ramadana ya zo ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kukkulle ƙofofin wuta, ana ɗaure shaiɗannu. Bukhari ne ya fitar da wannan hadisi. Har wa yau daga cikin darajoji da fada'il da ke cikin wannan wata na Ramadan, a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an ba al'umma ta waɗansu manyan ɗabi'u guda biyar a cikin watan azumi na Ramadan, waɗanda ba a ba wata al'umma su ba daga cikin al'ummomin da na gabace ta ba. Abu na farko, irin abin da ke gudana na tausashi ga bakin mai azumi yayin da yake azumi, wannan abin da mai azumi ke ji ga baki ne ya yi tsalki da ƙamshi a wurin Allah daga turaren miski. Abu na biyu, mala'iku na neman gafara Allah ga bayan Allah masu yin azumi har sai sun buɗe baki. Abu na uku, Allah da kai ne yana wa gidan aljanna ƙawa da ado kowace rana. Sannan ya ce mata, ya kusa bayina salihai su baro cutarwa da wahala da damuwar da suke ciki a gidan duniya da cutarwa su gangaro zuwa gare ki. Abu na gaba, ana ɗaɗɗaurewar shaidannun mutane ko shaidannun aljanu a cikinsa. Abu na biyar, ana yin gafara gare su su bayan Allah masu azumi a cikin ƙarshen kowane dare. Imamu Ahmad ne ya hitar da wannan hadisi. Ya ku al'ummar musulmi, ku gode ma Allah idan Allah ya kai rayukanku a cikin watan Ramadan. Ku roƙi Allah taimako ya taimake ku akan aikata ayyuka na alkhairi. Ku nemi taimakon Allah ya taimake ku akan gabatar da ayyukan ɗa'o'i. Ku raya waɗannan lokuta da ke ta na watan Ramadan da ayyuka na kirki da ayyuka na gari. Kada ku ci gaba da yin swaɓe, kada ku ci gaba da yin ɓanna, kada ku ci gaba da aikata kaba'irori da sauran miyagun ɗabi'u waɗanda musulunci bai so. Kazalika ku roƙi Ubangijinku mahalicinku Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai rayukanku a cikin wannan wata da tafi, domin daga yanzu zuwa anjima, zuwa gobe, zuwa ƙarshen wannan wata, farkon Ramadan, babu wanda adda immunity cewa yana da tabbaci da rayuwa ta za ta kai cikin watan azumi. Jiya an mutu, yau ma za a mutu, gobe za a mutu, satin ga ana ta mutuwa, satin da ya wuce an mutu, bana an mutu, bara an mutu, bariya an mutu. Wasu mun yi azumin ga da su, wasu mun yi irin wannan huɗuba da su, amma aka waye gari ran farko ga watan azumi suna kabari. Saboda haka mu yi koyi da karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallama, mu dage da yawaita addu'o'i, Allah ya kai rayuka mu cikin wannan wata mai daraja na Ramadan. Ya ku yan uwa musulmi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana roƙon Allah ya kai rayuwa ta a cikin Ramadan. Dalili, wa qad zakara al-hafiz ibn Rajab rahimahullahu, Hafiz dan Rajab Allah shi masa rahama ya ambata kwaɗayin magabata salihan bayi, Allah shi musu rahama, akan gabatowar watan Ramadan. Lalle su sun zama suna roƙon Allah tun wata 6 kafin Ramadan, suna neman Allah ya kai rayukansu a cikin Ramadan. Sannan in watan Ramadan ya ƙare kuma suna ci gaba da roƙon Allah tsawon wata 6 akan Allah ya karɓi abin da sun ka gabata a cikin watan Ramadan. Sannan ya kasance daga cikin addu'o'insu suna irin wannan addu'a: Allahumma sallimna li Ramadana wa sallimhu lana wa tasallamuhu minna mutaqabbala. Suna addu'a suna cewa, ya Allah, ka amintar da mu ga Ramadan, ka amintar da shi gare mu, ka amintar da shi da gare mu ta hanyar karɓa ga duk abin da muka aikata. Sannan ya gabata cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana addu'a yana cewa: Allahumma barik lana fi Rajabu wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Annabi rahama yana addu'a yana cewa, ya Allah, kai muna albarka a cikin watan Rajab, kai muna albarka a cikin watan Sha'ban, Kuma ka kai rayuwarmu cikin watan Ramadan. Ashe kun ga sunna ce mu dage mu yawaita addu'o'i, Allah ya kaddara mu da shiga wannan wata mai albarka na Ramadan. Mu shiga da lahiya, mu shiga da hankali, mu shiga da iko, mu shiga da dama, mu shiga da yanci don mu bauta ma Allah ibadodi, mu yi wa Allah da'o'i, mu aikata ayyukan alkhairi don neman gafarar Allah da rahaman Allah da aljannar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku yan uwa musulmi, lalle Allah ya yi kira ga mummunai cewa ya ku waɗanda na yi imani, an wajabta ibada azumi a gare ku kamar yadda aka wajabta ga waɗanda suka shuɗe gabanin ku don ku samu tsoron Allah. Da wannan nake addu'a ina cewa ya Allah ka bayyana mana jinjirin watan Ramadana da aminci da imani da lahiya da zama kurum da dacewa ga abin da kake so ka yarda da shi, ya Ubangiji ta'ala ma'abuci ɗaukaka da karimci. Ya Allah ka sanya wannan wata in ya zo ya zama wata na alkhairi, ya zama taimako ga musulunci da musulmi a cikin wannan gari na Gusau da wannan jiha ta Zamfara da sauran jihohi na arewacin Najeriya da ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi na duniya gaba ɗaya, ya rabbal alamin. Allahumma wa a'inna fihi ala siyami wal qiyam ya arhamar rahimin. Ya Allah ka taimake mu akan yin wannan azumi da tsayuwa don ibadodi a cikinsa, ya kai mafi rahama masu rahama. Allah ta'ala ya yi mini albarka, ya yi muku albarka a cikin wannan Alƙur'ani mai girma, ya amfani ni da ku gaba ɗai, ya aza mu ga shirye shugaban manzanni, manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ya ku al'ummar musulmi, godiya ta ƙara tabbata ga wannan da ya shirya da mu ga musulunci, sannan ya yi mana baiwa da kusantowa shigo watan azumi da tsayuwa da ibadodi zuwa gare shi. Ina mai tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, mai cikakken mulki, mai cikakken tsarki, mai cikakken tsafta, mai cikakken abinci. Ina mai tabbatar da lalle ne annabinmu Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Shi ne ya fi daraja da ɗaukaka ga duk wanda ya yi ma Allah sallah da duk wanda ya wa Allah azumi. Shi ne mafi jin tsoron Allah ga duk wanda ya yi ƙoƙarin raya dare ya tsayi don wa Allah ibadodi. Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da tsira da aminci gare shi, kuma Allah ya zuba albarka gare shi da iyalinsa barrantattu da sahabbansa masu girma da mabiyansu da waɗanda na bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ranar da in ta taho babu wanda yake da wani kadari sai wanda ya zo ma Allah da zuciya tsarkakakka amintatta daga kowane mummunan aiki. Ya Allah ka wadata mu da samun wani. Ya ku bayan Allah, ku gode ma Allah, ku girmama Allah, ku yaba Allah akan abin da ya yi muku na baiwa da shi bisa ga kawo wa rayukanku cikin wannan waje mai girma, domin mutum ya samu ya ga cewa watan Ramadana ya zo yana cikin masu rayuwa. Wallahi yana daga cikin wata irin ni'ima mai girma, yana daga cikin baiwar Allah babba. Da yawa waɗansu mutane, bawayar Allah ga mai yanke daɗaɗa, bawayar Allah ga mai sa zaman da ba a magana, bawayar Allah mai yanke taron hira, ita ce mutuwa ta sha makance su, ba za su ga wannan wata ba. Daga bara zuwa bana, marigaya maza na da yawa, marigaya mata na da yawa. Daga ciki akwai sarakuna, daga ciki akwai limammai, daga ciki akwai 'yan kasuwa, akwai jami'an tsaro, akwai 'yan siyasa, akwai likitoci, akwai alƙalai, akwai sauran masu wa'azi da limammai. Duka bara muna tare da wasu mun yi azumi da su, amma bana duk suna kwanci kabari. Kana na biyu, mu yanzu daga nan zuwa shigowar Ramadan ba mu san abin da Allah shi ya gare mu. Yana yi wa rayuwar mu ta kai da yadda Allah shi muka roƙo Allah kai rayuwar mu gaba ɗaya. Kuma yana yi wa kafin lokacin gaba ɗaya mu bi yan uwa mu shiga ƙasa da sun ka shiga. Duk abin da Allah ya shirya mun, Allah ya ba mu husnul khatima. Yan uwa musulmi, mu gode ma Allah akan wannan ni'ima, musamman in Allah ya kai rayukan mu a cikin azumi da lahiya da hankali da dama da iko mu gabatar da ibadodin azumi. Ya ku bayan Allah, ku tuna waɗansu yan uwanmu mai rabawa da tarwatsa taro, mutuwa ta raba su da ganin wannan wata. Ma'ana Allah ya amshi rayukan sun mutu suna ƙasa. Ina ne waɗanda sun ka kasance tare da mu a cikin shekarar da ta gabata? Wallahi manzon ku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana wa sahabbansa albishir da gabatowar watan Ramadan.
Yana kwadaitar da su a cikin wannan zuwa na watan Ramadan da aikata manya-manyan ayyuka na imani. Yana ƙoƙarin waɗaɗa zukatansu domin gabatowa ga watan Ramadana da su yi ingantattar da'a da ibada da biyayya ga Ubangiji talikai, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma yana kwadaitar da su cikin abin da ke ga Allah na daga falala mai girma da alkhairi ga mamme, domin ai Ibn Huzaima, Allah ya yi mai rahama, ya ruwaito a cikin sahihinsa da Baihaqi da wasunsu daga hadisin Salmanu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi muna huɗuba a cikin ƙarshen yini daga cikin watan Sha'ban. Cikin huɗuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ayyuhan nasu, ya ku mutane, kad azallakum shahrun azimun, haƙiƙa wata mai girma ya sauko ya lulluɓo zuwa gare ku. Mubarakun, wata mai albarka, shaharun, shi wannan wata mai albarka wani irin wata ne, fihi lailatun khairun min alf shahr, cikinsa akwai wani dare wanda ibada da lada da ake samu a cikin wannan daren ya fi daraja da nauyin mizani daga ibadar wata 1000. Ya ku al'ummar musulmi, lalle wajibi ne al'ummar musulmi mu yi murna da farin ciki da gabato wa shigo wannan wata mai girma. Sannan musulmi gaba ɗaya mu yi murna da farin ciki abin da ya shahi gabacin duniya da abin da ya shahi yammacin duniya da wannan fage mai girma, domin lalle shi wata dama ce ga masu wa Allah ɗa'a su ƙara ƙoƙari da jajircewa da ɗaura ɗamara na aikata ayyukan kirki, ayyuka na ƙwarai, da kuma wata dama. Na'am, da wata dama ga waɗanda yake suna zunubai dare da rana, kamar halin da muke ciki yanzu. Musulmi ya kashe musulmi, musulmi ya yanke musulmi, musulmi ya ƙone musulmi, musulmi ya yi yaɗe ga matan musulmi, musulmi ya ƙwace dukiyar musulmi, musulmi ya ɗauke musulmi, ya aza haraji sai an bashi miliyoyi. Waɗannan suna cikin miyagun ababe da musulunci bai san su ba gaba ɗaya duniyar musulunci ba san wannan ba sai wannan lokaci na. Hatta zamanin jahiliya, Larabawa saboda kishi da tsananin kishin jininsu da nasabarsu, ba su yadda a ɗauki 'yan matansu, ba su yadda a ɗauki yaransu. Da wannan ne zamanin jahiliya Larabawa ke sa matansu su wa 'ya'yansu mata kwalliya, su yi musu ado, su shirya su, su sa musu tuhahi masu tsada, su sa musu abubuwa na kwalliya. Sannan sai uba ya ɗauko yarinya tana wasa, tana murna, tana kusa ga ubanta, tana jin daɗi. Sai ya ɗauko ta ya aza kan raƙumi, sai ya ta yi dokar daji, sai ya zauna ya ɗaure raƙumi, ya ɗauko a dingina yarinya ga tana riƙa mai wasa tsakanin ɗiya da uba, yana tonon rami, tana taya shi, bata san cikin zasa. Bayan ya gama rame, ya yi zuri, ya yi nisa, sai ya ɗauko yarinya ga kamar zai raune ta ne, zai mata wani alkhairi, yana so ya ɓamɓare ta ga hannu ne ya jewa ta rami ya ruhe da ranta. Tana cewa abuya, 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 babana, babana, babana. Sai ya yi ƙoƙari ya sukular da ita, sai ya jewa ta cikin rami. Yana ji tana ƙyallowa, tana ƙara, tana kuwa, yana ɗunguza rairai, yana ɗunguza yashi, ya daddale, ya yi rawa wurin, ya tabbatar da ba mai gane an sa mutum. Sannan ya dawo ya ce to in don yaƙi ya taho, shi ya mutu babu komai. Amma ba san su yanke mutane ba, ba san su ƙone mutane ba, ba san su yi haɗe ba. Amma yau musulmi ɗan uwan musulmi, wani ya riƙe, wani ya riƙe, a dace wuya, jini ya malala ga ƙasar Allah, ba laihin zane ba laihin tsaye. A wannan lokaci musulmi ya yi ƙoƙari ya harbe musulmi, bayan ya harbe ya kunna fetur, ya kunna wuta, ya ƙone. Musulmi na da ɗiya ta yi balagagga da sadakinta ga hannu, za a ɗaura mata aure bisa ga sunnan manzon Allah. Lalataccen musulmi, karkataccen musulmi, bataccen musulmi ya zo da bindigogi ya yi ɗaɗo-ɗaɗo, sannan ya ɗauko yarinya ga kwance mata zane, kwance mata hijabi, kwance mata komi, ya kwanta bisa gare ta, sa al'aura ta, ya lalata ta, sannan ya kashe. Wannan mugun abu zamanin jahiliya ba gane shi ba, Jahilan mushrikai sun tausaya ga zub da jini ne da ɗabi'u irin wannan. Sannan a wannan zamani namu musulmi su kai hari, su kashe tsarki da tijai maza da mata, su kashe masu cikanna, su kashe masu goyo, su kashe mazawaru, su kashe masu aure, su kashe yara, harbin mai uwa da wabi, su kashe jami'an tsaro, su kashe masu mulki, su kashe masu ilimi, su kashe mallamai, su kashe masallata, su kashe matan aure, su kashe kowa.
Allahu Akbar.
Sannan su koma gehe suna kabbara sun yi aiki. Waɗannan duk suna daga cikin alamomi na kusantowar tashin alkiyama. Ya ku yan uwa musulmi masu irin waɗanga halaye, ku yi amfani da zuwan watan Ramadan ku tuban ma Allah, ku nemi gafarar Allah, ku nemi yahewar Allah. Manzon Allah ya ba mu labari a cikin hadisinsa mai inganci a Sahihul Bukhari: kana fi man kana qablakum min al-umami, ya kasance wani abu ya faru a cikin al'ummomi da suka gabata gabaninku, rajulun min bani Isra'il, wani mutum daga cikin banu Isra'il, daga cikin Yahudawa da Nasara, ya kashe rayuwa 99. Ashe kaga duk wani senior criminal mai kashe mutane, musulunci na labarin waɗanda na gabata iri ne cikin banna. Bayan ya barka bana kashe rai 99, sai ya zo ga wani mai yawan ibada amma babu karatu. Kamar yadda za a gani mallamai da kyallaye da rawunna da jubbobi da sauran kayan alamomi na ilimi, amma ba karatu. Ana da su jama'a ko babu? Da yawa akwai waɗanda kawai ilimi impersonation, duk ya kammala kamar shi malami ne, amma da ya fara wani cewa ya gane wanga bai zo wurin karatu. To sai wanga criminal ɗin ya ce ga wannan mai addini amma ba ilimi, ya ce mai wani, na kashe rayuwa 99, hal min taubatin, hal li min taubatin, shi ina da wata hanya ta tuba da Allah zai karɓa? Sai ce wo al'amarinka ya ɓaci, babu tuba. Sai ce babu tuba, ce sai ya dace shi. 99 an jefa guda nawa annan? Sai ce ya cika 100, duk abin da ka faru ya daɗe bai faru. Sai ya yi tambaya, an ka ce akwai wani bawan Allah can mai ilimi mai yawan ibada. Sai ya tayi wuri ne, sai ya tambaye shi cewa ya kashe mutum 100, a za a yi tuban ma Allah, Allah ya karɓi tuba ta yi? Akwai tuba? Ce wa ƙwarai ku, ai gafara Allah ba ta da adadi, rahama Allah ba wanda sai iyakarta, ni'ima Allah ba wanda ya kirire ta. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim.
Allahu Akbar.
Yace yadda za a yi, ka ɗaura ɗamara ka tasan mu wata ƙasa wuri kaza, akwai wasu bayan Allah masu da'a, masu tsoron Allah, masu ibada. Ka tai ka ci gaba da ibada, kana roƙon Allah da nadama ga abin da ka yi, Allah zai karɓi tubarka. Sai ya yi amfani da fatawa ya kama hanya. Bai kai ba sai ga mala'iku Allah ya aiko su kama rai ne. Bai kai inda za shi ba, ya ba inda yake wurin wannan fatawa. Sai mala'iku ɓangare biyu sun ka taho, kwamitin mala'ikun rahama sun ka taho saboda niyya da ya ta tuba. Innamal a'malu wa innamal likulli imri'in. Ashe kaga niyya tana amfani ko da wurin gyara tare ka da Allah, bale wurin ayyukan ibada. Sai mala'ikun rahama sun ka ce ya su za su kama shi saboda ya riga ya kyautata niyya ya koma ga Allah yana bi gawar Ubangiji. Sai mala'ikun azaba sun ka ce a'a, mutumin da ya kashe rayuwa 100 ya zub da jininsu ba su yi mai komi ba, ina magana samun rahama, a bari mu za mu kama. Aka ce sai Allah ya hitar da wani cikin wata sura, sai an ka tambaye shi, ya ce a auna daga inda ya hito da inda za shi ina ya yawa? An ka ce o inda ya hito ya yawa. An ka sai ce to mala'ikun rahama su amsa. Sai mala'ikun rahama sun kamce shi. Da wannan muna kira ga masu kashin al'umma, muna kira ga masu garkuwa da jama'a, muna kira ga minahikan Allah da a cikin mu informants duk gaba ɗaya bayan wana, ku tuban ma Allah, ku nemi gafara Allah tun wa adadi bai zo ba.
Allahu Akbar.
Ita wagga ɓoye Allah mutuwa wa da kun ka kashe wasu kuma sai kun mutu. An yi kangararrun bayi duk Allah kashe su. Ina Fir'aun? Allah ya yi mai yabo irin na zama kirmina, Allah ya ce wa fir'auna dhil autadi alladhina tagaw fil biladi fa aktharu fiha al fasada fasabba alaihim rabbuka sawta azabi inna rabbaka labil mirsad. Allah yana ba mu labari don kowa ya san fir'auna senior criminal ne. Allah ya ce wa fir'auna zil autad, kuma fir'aunu ma'abucin turaku, a kama bawa namiji ko mace a ɗaure hannuna, a ɗaure hannuna, a ɗaure ƙawana, a ɗaure ƙawa, kamar wanda aka wa tire ne ƙauye lokacin layya da ƙauye turaku aka yi kamar gado, sai a haza gumagumai su yi jawur wuta, sai a aza tayi bala'in wutan nan shi sai ya gashi shi, sai a birkita, ya gashi sai a ɗauke sai a cikin gida. To fir'auna aka yi ɗorawa bayan Allah, ba su mai laifin komi ba, a ɗarme hannun dama hagu, a ɗarme kawar dama, a keɗe mutum ya yi ta ƙyallowa ta ya yi ta gigita ta nan ya bushe ya ƙone, sannan ya ce a ɗauke a watsa. Haka yi tawa bayan Allah, saboda bokaye sun ce akwai wanda zai zo, in ya zo Allah zai ba shi mulki, zai za a gwada shi. Shi kaga mulki da daɗi yake, ya za ga mutane ta musabaka wurin bidace, ana ta jidali ko yaushe, ana kotuna, ana wuraren hukumomi don jidalin a bani, a bashi, a basu, a basu. To haka fir'aunu yayi ta wagga gigita. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce banda fir'aunu da kuma sauran bayan Allah waɗanda sun kai ɓannoni, alladhina tagaw fil biladi, waɗanda sun kai tsaurin kai, suka yi ɓarnoni a cikin ƙasashen Allah, a cikin garuruwan Allah. Ta yaya sun kai wannan? Ubangiji ta Allah ce fa aka zaro fi al-fasad, suka yawaita barna a cikin ƙasashen Allah. Fasabba alaihim rabbuka sawta azab, sai Allah ya zuba musu bulalar azaba. Duk gaba ɗaya waɗanda miyagun bayi babu inda za ka yawo duniya ka samu photocopy nasu, duk Allah ya darkake su. Da wannan muna kira ga criminals masu kashe mutane da masu tare mutane su ɗauke su yi garkuwa da su, su aza haraji, a sai da gidaje, a sai da dukiyoyi, a haɗa a kai musu daji, su sha giya, su sha daga, su yi zina, su yi liwaɗi, su ba bayan Allah kashi maza da mata, su tozarta al'umma. Muna kira gare ku ya ku bayan Allah musulmi da a cikin wannan jirgi na sabon Allah, ku tuban ma Allah, ku nemi gawar Allah, musamman da zuwan watan Ramadan. Wata ne na rahama, wata ne na gafara, wata ne na jinƙai, wata ne da Allah ke yanta bayi daga wuta zuwa aljanna, wata ne da dare ibada cikin wannan daren khairu min alf shahr, ta hi kadari da lada daga ibada wata 1000. Ya ku yan uwa musulmi, lalle ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya wadata su kasance suna koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya qulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Allah shi mai rahama yana cewa wa kana hadiyuhu fihi alaihi salatu wassalam, yana daga shiryan manzon Allah a cikin watan azumi idan ya zo al-iktharu min anwa'il ibadati. Manzon Allah yana yawaitawa daga nau'o'in ibada kowane lungu yayi. Wa kana yukthir fihi sadaqa, manzon Allah ya kasance yana yawaita sadaka a cikin watan azumi, wal ihsan, da kuma kyautatawa ga mutane, wa tilawatal qur'an, da yawaita karatun alqur'ani. Saboda haka ya ku bayan Allah, ina muku nasiha, ku yi ƙoƙari ku nemi ilimi, ku fahimci menene azumi da asiransa, ku nemi ladubba da hukumce-hukumcensa, ku raya darare da kwanuka na watan azumi da aiki na gari, ku kare azumanku daga abubuwan da ke warware ladarsa da abubuwan da ke tauye ladarsa. Ku sani Imam Bukhari ya hito da hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba. Duk wanda ya bai bari yin magana zuru, bai kirkire ƙarya cikin musulmi, ko yayi aiki da ƙarya, ko yayi aiki da jahilci, to Allah baya da wata buƙata a cikin ya daina abincinsa da abin shansa. Bukhari ya hito da wannan. Ayyuhal athriya'u, ya ku bayan Allah musulmi mawadata, ya ku bayan Allah mani'imta, ya ku waɗanda Allah ya jika hannuwansu da arzuka kala kala, akwai buƙata mai ƙarfi zuwa gare ku, kamar yadda wannan addini namu na musulunci yake kwaɗaitarwa. Ku taimaka da dukiyoyinku a cikin watan lada, watan baiwa, kada ku yi rowa. Wasu an kashe uwayensu, Wasu an kashe matansu, wasu an mai da su marayu. Ku taimaka musu da wuraren zama da abinci da shayarwa da ilimi da kiwon lahiya. Ya ku yan uwa musulmi, mu zabura gaba ɗai mu koma ga Allah. Lalle wajibi ne a cikin watan azumi mai albarka kowane musulmi ya kyautata ma iyalinsa, sannan ya nuna ƙauna da soyayya zuwa ga talakawa, ya gabatar da taimako gare su da zubawar abin da yake da iko ga zubawa ga hanyar Allah a cikin watan azumi. Yana daga darajojin watan Ramadan, wata ne da ake lullunka ladar ayyukan lada, ayyukan kyautatawa, wata ne da ake gafarta zunubai, ana buɗe ƙofofin sama a cikinsa, ana kulle ƙofofin wutar jahimu a cikinsa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: atakum ramadanu shahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaikum siyama. Watan azumi ya zo muku, wata ne mai albarka, Allah mai girma da buwaya ya farlanta shi akan ku, ku azumce shi. Tufattahu fihi abwabus sama'i, ana buɗe ƙofofin sama, wa tughallaqu fihi abwabul jahim, ana kulle ƙofofin wutar jahim, wa tughallu fihi maradatu shayatin, ana ɗaure shaidanu a ciki. Lillahi fihi lailatu khairun min alf shahr. A cikin wannan wata akwai dare da ibada cikinsa ta yi ibada wata 1000. Allahumma dahhir qulubana min an-nifaqi wa a'malana min ar-riya'i wa alsinatana min al-kadhibi. Allahumma.